السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Na farko dai, sunana Honorable Ismail Mustapha Mai Nasara, a ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramin hukumar Nasarawa, jihar Kano, ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP Nasara, jam'iyyar talaka. Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka sunana a baya, kuma an haife ni a mazaɓar Gama ta ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda a nan yanki na yi firamare da secondary school nawa. Daga baya kuma na tafi sauran makarantu da na halatta. To, tun a wannan primary school da muka yi da secondary da school da muka yi, muna wannan gwagwarmaya ta siyasa tun a yarinta. Ana tsokanar mu, don ni hasali ma ana tsokana ta, ana ce min chairman. Kuma wannan suna na samo shi ne tun a gida, domin mahaifina jajirtacce ne, tsohon ɗan siyasa ne. Ita kanta wannan jam'iyyar iyayenmu sun yi ta tun a wancan lokacin Malam Aminu Kano da lokacin Abubakar Rimi. Domin siyasa mun taso a cikinta, in ana haifar mutum ko kuma idan ana gadatta ma, mu gadatta muka. Kuma har muka zo muke yi da kanmu tun a makaranta, har muka girma, har muka zo muka yi jam'iyyu daban-daban da muka rasa, muka raka su, muka rufe baya, aka cici nasara da sauransu, har kuma Allah ya kawo mu wannan mataki da muke ganin mu ma za mu gwada ta mu gwagwarmayar takarar kanmu insha Allah, kuma muna fatan Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillahi, na shiga jam'iyyar PRP ne domin ta yi kama da ƙudure-ƙudure da nake da su akan al'ummata. Ita ce jam'iyyar da nake ganin ƙudurinta, ko in ce manufarta, is resemble with manufofina da nake neman wannan kujera, domin ita ce jam'iyyar da a fahimta ta take yi dan talaka. Ita ce jam'iyyar da za ta kara abin yanayin ƙasar ya koma yanzu, yaya za a yi a buga tsakanin talaka ya nema wa kanshi mafita da kuma wancan tsarin na wancananka. To, wannan dalili ya ja ra'ayina na ga cewa jam'iyyar PRP ita ce jam'iyya mai taimakon talaka, wanda tun ainihi takenta kenan. Dama jam'iyya ce wacce ta fito ta yi don talaka, kuma Allah ya bata nasara a baya a wancan lokacin, kuma ta yi tsaya ta inganta rayuwar talaka. Jam'iyya ce wacce ta janye jangali da haraji. In ka duba a tarihi zaka tabbatar da wannan magana da nake gaya maka. Wannan dalili yasa da na tashi zan yi takara, na ga babu jam'iyya da ta yi kama da manufofina domin talaka, domin inganta rayuwar al'umma irin jam'iyyar PRP. Ka ji dalili na yin takara a cikinta. Alhamdulillahi, na farko babban dalili na shiga cikin wannan al'amari na yin takara, abin da ya bani sha'awa shine halin da al'umma ta suke ciki a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano baki ɗaya. A musamman matasa. Matasa suna cikin wani hali wanda a rayuwar yanzu matashi a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Nasarawa, bai da makoma. Especially ni ɗan mazaɓar Gama ne, wanda tana ɗaya daga cikin yanki mafi yawan al'umma a ƙaramar hukumar Nasarawa. Sanin kanka ne. In ka cire Ƙaura Goje, babu mazaɓa mai al'umma da zunzurutun matasa irin mazaɓata ta Gama, wanda kuma a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa take. Wannan dalili ya sa muka ga cewa waɗannan matasan namu, ya za a yi mu nema musu makoma? Ba zai yiwu ba wasu mutane su zo 'yan bani na iya, mu dinga raka su, muna ba su ƙuri'u, suna cin nasara, suna barin mu a baya. Idan Allah ya ba mu wannan dama, insha Allahu, da izinin Allah za mu mai da hankali wajen samawa matasa ayyukan yi daga gwamnatin tarayya da ma jihohi baki ɗaya. Babban bambanci na da sauran 'yan takarkari a fahimta ta shine manufar ci gaban al'umma, musamman matasa. Kamar yadda na gaya maka, zan ƙara maimaita magana a kansu, domin su suka fi yawa, su ne ƙashin bayan al'umma. Kuma yanki na yana daga cikin yanki, ba ma a Nasarawa ba, a jihar Kano gaba ɗaya, da ya fi al'ummar matasa zunzurutu kuma marasa aikin yi, marasa makoma. Wannan dalili ya sa muka shiga cikin tsarin nan, muke da wannan ƙuduri domin mu taimaki al'ummarmu da mata. In Allah ya ba mu wannan dama, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen samarwa matasa aikin yi, wajen inganta harkar iliminsu, wajen inganta koyar musu da sana'o'i, kuma in sun gama, insha Allah mu ba su jari domin dogaro da kai. Wanda tafiyar da ake, sanin kanka ne halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ita wannan jam'iyya da take mulki a yanzu, an sa mutane cikin halin ƙaƙanikayi, an jefa mutane cikin masifa, wanda ka sani, na sani, wane ya sani, kowa ya san me ake ciki a ƙasar nan. Wannan dalili ya sa muka fito, muke fata Allah ya yi mana domin mu kawo canji, mu ma mu ba da irin tamu gudunmawar wajen taimakon al'ummar mu.
Ina da shiri kala-kala. Na ɗaya daga cikin shiri da nake da shi shine in Allah ya bamu wannan iko mun je majalisa, za mu iya bakin ƙoƙarinmu ayyuka wanda ya danganci gwamnati mu samar wa mutanenmu insha Allahu rabbi. A shiri na biyu game da wannan maganar da wannan tambayar da kamar shine ɓangaren sana'o'i. Za mu samu sana'o'i ingantattu wanda mutum in har ya yi an koyar da shi ka ba shi jari, in Allah ya yarda sai dai fatan ya jawo wani ma ya ci abinci a ƙarƙashinsa. Ba wai za mu mai da hankali ɗin gurgungun gaba ɗaya akan gwamnati ba ne, domin ita kanta gwamnatin abubuwa sun mata yawa, kuma matasan nan da muke da su suna da yawa. Yawa wani kuma a cikin 'yan adam wani yana da idea wanda a aikin gwamnati zai yi amfani da ita, wani kuma ya fi emphasizing a harkar skills. Za mu tsaya nan wajen mu ba da gudunmawa wanda a yanzu haka akwai ɓangarori wanda muke da su, mun rubuta su, mun documenting cewa in Allah ya ba mu iko waɗannan sana'o'i muke ganin cewa ya dace da matasanmu, in muka tsaya muka koyar da su, aka ba su horo na tsawon lokaci, suka goge, suka samu experience a wannan ɓangare, daga bisani kuma mu ba su jari da equipment, kayan ayyuka kenan na wannan ɓangarori, wanda in Allah ya yarda sai dai kaga suna jawo wasu suna tallafa ƙasa a haka har a kai ga gaci insha Allah rabbi. To alhamdulillahi, ko a yanzu in ka bincika a ƙaramar hukumar Nasarawa, kusan ni ne ɗan siyasa kaɗai wanda bana yawo da wannan 'yan ta'adda, domin bana goyon bayan abu. Kuma ban ɗauka cewa wannan yawo da su su yake sawa a ci zaɓe ba. Muddin mutane za su yi kai kansu gaskiya, su fahimci halin da ƙasar nan take ciki, ba sai ka ce musu kar su je su yi wata jam'iyya ba. Ba sai ka ce musu su zo su yi jam'iyyar PRP ba, domin ita ce jam'iyyar da ta dace ɗan Najeriya yanzu ya mai da hankali a kai ya kuma zaɓe ta. Ya fito zaɓe ya kada ƙuri'a domin kada waɗannan mutanen. Matasa da kake gani, idan ka ɗauka kaso 80 cikin 100 da suke cikin hali na shaye-shaye da ƙwacen waya, wanda abun nan kullum da shi muke kwana, da shi muke tashi, yake ci mana tuwo a ƙwarya, kaso 80 cikin 100 rashin aikin yi ne. Wanda a rashin aikin yin nan ya haɗa kuma da jahilci. Ina mai tabbatar maka yanzu da za mu tashi mu tafi mazaɓata ta gama da kai, zan je in nuna maka makarantu wanda suke yoyon ruwa, ajujuwa da babu mazaunai, babu inda ɗalibi zai zauna, malaman a burkice, komai ya lalace. Shi kuma ilimi da kake ganin shi, sanin kanka ne a matsayinka na wanda ka yi shi, haske ne a cikin rayuwar ɗan adam. Muddin aka ce mutum ya rayu babu ilimi, ya taso babu ilimi, to zai zama da shi da dabba bambancin su kaɗan ne. Ko yaya ka ɗau naira 1,000, 2,000 ka bashi, zai je ya sha ƙwaya ne, ya je ya yi ɓarnar da naira miliyan 100 ma ba za ta warware wannan abun ba. Ai an yi misali, ba an yi zanga-zanga ba a shekarar da ta gabata akan wannan gwamnatin da ake ciki, amma da aka fito zanga-zanga saboda halin da matasa suke ciki da kuma shaye-shaye da ya riga ya dominate rayuwar matasanmu, ƙarshe sai aka buge da sace-sace da fashe-fashen wajen gwamnati, wanda ci baya ne, wanda mu mun yi Allah wadai da wannan abu kuma ba mu goyi baya ba. Kuma in Allah ya yarda, insha Allahu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya ba mu dama, za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ceto matasa na yankinmu da ma jihar Kano baki ɗaya, domin idan ka sama musu aikin yi, in dai ka sama musu aikin yi, ba ma sai ka ce su daina wannan abun ba. Rashin aikin yi ne. Ina mai tabbatar maka rashin aikin yi ne, rashin sana'a ne ya jefa su cikin wannan abun. Ko kai da kake nutsatse, muddin zaka zauna kullum tun daga safe har dare baka komai, zuciyarka dole shaidan ya dinga raya maka me zaka yi na barna. Dan Allah ya yarda, Allah ya ba mu iko, muna sane da wannan, kusan shine kudirin mu na farko ma, mu kawo ƙarshen harkar daba, mu kawo ƙarshen harkar lalacewa da shaye-shaye, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Alhamdulillah, ɗan jarida, wannan tambaya taka na ji daɗin ta. Sani halin da ake ciki a yanzu, kowa makarantun private sun fi na gwamnati inganci. Amma me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka shine lalacewar na gwamnati. Ina mai tabbatar maka lalacewar na gwamnati ne ya kawo har aka samu dama ake yin private, domin sun fi na gwamnati inganci. In ka tura yaranka makarantar gwamnati, a baya mintuna kaɗan na baka amsa kan cewa akwai ajujuwan da mazaunin ma da ɗalibi zai zauna babu, balle ya zauna har ya fahimci karatun. To ta yaya ilimi zai yiwu a haka? Muddin mu idan Allah ya ba mu iko da muke da riƙe da mukaman gwamnati, za mu tsaya mu aiki kafa da kafa, hannu da hannu, lungu da saƙo, mu inganta makarantunmu, mu inganta rayuwar malamanmu. Insha Allahu ba sai ka ce mutum ya kawo ɗanshi makarantar gwamnati ba. Rashin ingancin wannan ne yasa ake tafiya can. To in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu iko, za mu yi ƙoƙari mu kawo gyara cikin wannan, mu inganta namu na gwamnati, domin ni makarantar gwamnati ne, na san advantage ɗinta, daga baya ne al'amura suka lalace. To za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen mu gyara su, mu gyara harkar ilimin da gaske.
Inganta ta da kyau da kyau da kyau da kyau, wanda in ka ce mutum ya je ya kai ɗan shi private school ma, ba zai tafi, ta gwamnatin zai zo. Ji daɗin wannan tambaya da kai mini. Dama a cikin tafiyar mu muna da ƙuduri guda bakwai. In kana da biro da takarda ma ka rubuta ka ajiye, kuma in Allah ya yarda, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa kunya ba, muddin sun ba mu ƙuri'unsu sun zaɓe mu. Insha Allah za a yi ɗan majalisa wanda ba a taɓa yin irin shi ba, insha Allah rabbi. A ƙuduri, babban ƙuduri na farko shine, kamar yadda na faɗa a baya, matasa. Wannan abin shi ya fi ci min tuwo a ƙwarya, halin da matasa suke ciki a ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan Allah ya ba mu iko, abu na farko shine za mu mai da hankali wajen samarwa matasa aikin yi. Wannan shine ƙuduri na farko. Ƙudurinmu na biyu, za mu mai da hankali wajen sama waɗannan matasa a horar da su sana'o'i masu inganci wanda rayuwarsu za ta inganta. Magana shaye-shaye, magana zaman banza, magana rayuwa babu aikin yi, babu manufa, in Allah ya ta zo ƙarshe a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan abu biyu kenan. Ƙudurina na uku shine mata. Ya za a yi mu taimaki mata iyayenmu? Domin duk ɗan kirki ba zai yadda mata ba. Mata mutanenmu ne, mata iyayenmu ne, mata abokan tafiya ne. Za mu samu sana'o'i wanda za su iya mu horar da su, kuma in sun gama mu ba su jari, in Allah ya yarda. Ƙuduri na huɗu shine magana harkar ilimi, wacce muka gama a yanzu, wanda in Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama mun je majalisa, za mu nemo ayyuka wanda ya danganci harkar ilimi domin a inganta ta. Halin da ake ciki, akwai ƙarancin malamai ingantattu, akwai ƙarancin makarantu masu kyau da kuma kayan aiki a makarantun. Idan ka je technical schools, ba za ka ce technical schools ba ne. Ka je commercial schools, za ka ga ba wasu programs, ba wasu abubuwa da ake yi da ya danganci wannan ɓangaren. To in Allah ya ba mu iko, za mu mai da hankali wajen wannan mu inganta shi. Abu na biyar kenan shine matsalar ruwan sha. Yanki na akwai matsalar ruwan sha. Ko yanzu na tafi da kai mazaɓata ta Gama, za ka tabbatar za ka ga magidanta suna tafiya da jarkar ruwa, suna tafiya da sassafe suna ɗebo ruwa ₦50, ₦100, wanda cewa da an samu ingantaccen wakilci da ba wannan zancen ake ba, domin an daɗe ana fama da wannan matsala. Kuma yankin akwai ruwa, domin kana da kuɗi ka je kai borehole zai yi. To wanda bai da kuɗi ba, haka zai dawo ma a wahala. Yana da ɗan majalisar jiha, yana da ɗan majalisar tarayya, yana da ciyaman na ƙaramar hukuma, yana da gwamna. Kuma muna ɗaya daga cikin yanki a jihar Kano da muka fi kowanne yanki ba da ƙuri'u. To mu in Allah ya yarda muna addu'a Allah ya riko da hannayenmu. Idan Allah ya ba mu iko, za mu mai da hankali wajen wannan matsala ta ruwan sha a yankinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan shine ƙuduri na biyar. Wanda ƙuduri na shida shine matsalar harkar lafiya. Yanzu in ka tafi asibitinmu na Gwagwarwa, wanda shi ya fi kusa da ni, za ka je ka tarar cewa za a kawo mace ba ta da lafiya ko za ta haihu, amma muddin mijinta ko ɗan uwanta da ya kawo ta babu kuɗi a jikinsa, tana iya rasa rayuwarta, domin asibitittuka suna cikin wani hali, suna cikin halin ko in kula. Ka je kaga inda ake kwantar da marasa lafiya, sai ka tausaya musu. Idan Allah ya ba mu iko, za mu yi ƙoƙari musamman ɓangaren mata, maternity kenan, za mu inganta musu ɓangaren harkar haihuwa da ɓangaren larurar da suka shafe su da kuma al'umma ma baki ɗaya. A ƙuduri na bakwai shine, in Allah ya ba mu dama, dattawanmu da mata da duka al'umma ma, in Allah ya yarda, za mu mai da hankali mu yi abubuwa na alkhairi wanda za mu inganta rayuwarsu. Sai kuma ɓangaren ayyuka na raya ƙasa, nan ma ba baya ba ne. Za mu yi iyayen mu ga mun ayyuka na raya ƙasa, infrastructural development kenan. Aka ga akwai tituna da suka mummutu, akwai makarantu da suke buƙatar gyare-gyare da asibitittuka. Kamar yadda na gaya maka, za mu zo mu yi vocational training centers da za a zo a dinga horar da matasa da mata, ana koya musu ayyukan yi, domin santoci na koyar da sana'o'i sun yi karanci a ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna fata idan Allah ya ba mu iko, za mu zo mu yi waɗannan ayyuka mu inganta su, insha Allahu rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina maɗaukacin al'umman Najeriya, jihar Kano da ƙaramar hukumar Nasarawa. Barka da wannan lokaci, sannan kuma wannan gidan talabijin mai albarka na Tauraruwa TV, muna muku fatan alkhairi, muna muku jinjina da irin ƙoƙarin da kuke wajen yaɗa manufofi da kuma ci gaban al'ummar Najeriya, musamman jihar Kano da kuma ƙaramar hukumar Nasarawa baki ɗaya. Kamar yadda muka zo wannan gida naku mai albarka, mun zo ne akan tafiya ta siyasa ta Honorable Ismail Mustapha Mai Nasara a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Mustapha Ismail Mai Nasara a jajirtaccen matashi ne wanda ya fito takara da ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Duba da irin jajircewarsa da kuma gudunmawar da yake bayarwa a cikin al'umma, musamman a mazaɓarsa ta Gama a kuma ƙaramar hukumar Nasarawa. A duba da cancantarsa da irin gudunmawar da yake bayarwa, wannan dalilin ne ya sa gangamin matasa na ƙaramar hukumar Nasarawa suka zo kwansu da kwarkwatarsu suka nemi Ismail Mustapha Mai Nasara domin ya fito takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar PRP a kuma ƙaramar hukumar Nasarawa. Tsawon lokaci da muke tare da shi Honorable Mai Nasara, ya tsayar da rayuwarsa ne wajen taimakawa matasa, mata, iyayen mata marayu da kuma dattawa. Tsawon lokaci mutum ne jajirtacce wanda dukkanin abubuwan da ake yi domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa yana kan gaba. Wannan dalilin ne ya sa ya ga a matsayinsa na mutum matashi wanda yake son ci gaban al'umma na jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, ya ga to idan aka ce shi kaɗai zai riƙa yin wa'annan abubuwan, akwai abubuwan da hannunsa ba zai kai ba. Amma idan har ya kasance su al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa sun ba shi dama ya zama ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, to zai ƙara haɓakawa irin gudunmawar da yake bayarwa da kuma ci gaban matasa a ƙaramar hukumar Nasara, musamman mata da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ni a taƙaice abu ɗaya zan iya ƙara ma 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa. Muddin suka ɗauki damarsu, suka ɗauki ƙuri'unsu, suka ba wa Honorable Ismail Mustapha Mai Nasara, zan ce kawai su je su kwanta su yi bacci. Duk irin matsalolin da suke fuskanta a ƙaramar hukumar Nasarawa na lafiya, rashin aikin yi, mutuwar matayenmu a wajen haihuwa da makamantan abubuwa da suke ci mana tuwo a ƙwarya, na irin amana da ragama da muka ba wa waɗancan tsofaffin shugabannin da suka yi mana jagoranci suka kasa sauke nauyinsu. To da zaran al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa sun ɗauki amanar ƙuri'unsu sun danƙa wa Honorable Mai Nasara a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, zan ce su je su kwanta su yi baccinsu, domin dukkanin inda haƙƙinsu yake a Najeriya da jihar Kano da duniya baki ɗaya, Honorable Ismail Mustapha Mai Nasara zai je kwato musu domin a kawo musu ci gaba a ƙaramar hukumar Nasara, domin mun gani kuma mun yaba. Kuma Hausa suna cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Mun sani dukkanin wanda ya san Ismail Mustapha Mai Nasara ya san mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda yake kishin ƙaramar hukumar Nasarawa, mutum ne wanda yake kishin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. To ai ala kulli halin wannan abubuwan muke so al'umma su cire daga cikin zukatansu. Ai tunanin da ake cewa jam'iyyun da suke koyaushe su suke yin mulki a Najeriya, ko in ce a jihar Kano ko a ƙaramar hukumar Nasarawa, wannan tunanin muke so al'umma su cire, domin ai mun ba su dama ba ɗaya ba biyu, mun ga irin abin da suka yi. Koyaushe idan suka gama sai a ce gwara wanda ya yi a baya. To wannan dalilin ne ya sa mu ma abin yana damun mu, yana ci mana tuwo a ƙwarya. Wannan dalilin ne ya sa muka ce to mu ma bari mu ɗauko wata jam'iyya wacce ta bambanta da wayancan sauran jam'iyyu, domin jam'iyyar PRP jam'iyya ce mai tarihi.
Domin tun da aka ƙirƙiri jam'iyyar PRP tun 1998, wannan jam'iyyar an san manufofinta akan talakawa take yi. Domin mun sani bayan an ƙirƙiri jam'iyyar nan a 1978, a 1979 jam'iyyar PRP ta samu nasara na samun gwamnoni guda biyu, musamman a nan jihar Kano da kuma Kaduna, inda a jihar Kano muka samu Muhammad Abubakar Rimi, sannan kuma a Kaduna muka samu Balaraba Musa. Mun ga irin rawar da suka taka a jihohinsu wajen yaƙi da 'yanci da kuma samarwa talakawa 'yanci. Mun sani a lokacin su da talakawa ba su da 'yanci. Kai a matsayinka na talakan ƙasa baka da 'yanci, duk abin da kai sai ka biya haraji, ka biya jangali. Amma mun sani jam'iyyar PRP ita ce jam'iyya guda ɗaya tilo a Najeriya, ita ce jam'iyya guda ɗaya tilo a Afirka, ita ce jam'iyya guda ɗaya tilo a duniya wadda ta samo ma talaka 'yanci, ta cire musu wannan jangali da haraji. To idan har jama'a sun yi waiwaye da irin abubuwan da jam'iyyar PRP take yi, to zai kasance su ɗauki ƙuri'unsu su ba mu Ismail Mustapha Mai Nasara, domin manifesto da tsari na jam'iyyar PRP shine ta fitar daga talakawa daga cikin ƙangi na bauta da wahala. To wannan manufofi shine ya bambanta jam'iyyar PRP da sauran jam'iyyu. Ai muna gani da waccan jam'iyyar da waccan da waccan da waccan, muna ganin irin yadda suke bautar da al'umma, muna ganin yadda suka samar mana da talauci, suka samar mana da rayuwar kaka na kayi. Yanzu za ka ga magidanci a gidansa baya iya cin abinci sau biyu, magidanci a gidansa baya iya cin abinci sau uku, wani ma kwana yake da yunwa. Ba kuma komai ba ne, laifin wayancan jam'iyyu ne. Don haka nake kira ga al'ummar karamar hukumar Nasarawa, musamman mata da matasa, da su ɗauki ƙuri'unsu su ba wa Ismail Mustapha Mai Nasara domin kawo canji da kuma cire su da kuma cire mu gaba ɗaya daga cikin wancan hali na bauta da kuma kaka na kayi da wayancan jam'iyyun suka samu a wannan ƙasa tamu Najeriya, jihar Kano da ƙaramar hukumar Nasarawa.